Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Bahaushe kan ce na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. Wata kota nan Kano ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da yin dogon hannu a lokacin da ake tsaka da yin sallah. Sai dai Samfa ya ce bai aikata wancan laifin da ake zarginsa ba. Ita kuwa hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce za ta saka kafar wando tsala ga duk wanda ta samu da hannu wajen yi wa ayyukanta zagon ƙasa. Wasu manoma a jihar Jigawa sun koka kan yadda wasu Fulani suka farwa gonakinsu suna yi musu ta'adi. Duka waɗannan ƙunshin rahotanni har ma da wasu na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin da wani korafi na mazauna yankunan Riyaji da ɗan Marke, 'yan Zara da wuri-wuri a ƙaramar hukumar Wudil, inda suka koka sakamakon rashin ruwan da suke fama da shi. Baya ga lalacewar hanyoyi da kuma rashin asibitoci da suke fuskanta a yankunan nasu. Filin Inda Ranka ya ziyarci waɗannan yankuna da suke fama da waɗancan tarin matsaloli, inda mazauna yankunan suka ce suna matuƙar shan wahala wajen kai marasa lafiya asibiti da kuma rashin wadatattun malamai a makarantunsu, har ma da ruwan da suke amfani da shi na yau da kullum. Waɗannan mazaunan yankunan sun ce idan za su kai mutum asibiti sai sun sha matuƙar wahala sosai, a wani lokacin ma har ta kai ga mutum ya rasa ransa, kamar dai yadda mazauna yankunan suka bayyana wa filin Inda Ranka.
Gaskiya ba mu da asibiti a kusa. Idan irin wannan ta faru dole sai dai mu nemi ko babur haka za a ce a ɗauka a ɗan taimaka a kai ta. Ba mu da firamare a wannan unguwa ta unguwar Rijiya. Ba mu da firamare sai Islamiyya, ita ma guda ɗaya ce wacce bata ishe mu ba.
Da akwai matsala wanda aka yi asibiti kan aje da nisa, inda akwai a kusa ai wanda aka yi ka inda asibiti ka rinka zuwa.
Kadan muka je mu gaskiya in baka da kati ma gaskiya sai sun tsaya sun maka walakanci.
Farko muna da tuƙa-tuƙa amma akasari sun lalace. Idan sun lalace mu dai haka za mu ɗan tattara kwabo da ɗari haka za mu gyaggyara.
Malam Hammadu Isiyaku guda ne daga cikin malaman da ke taimakawa wajen koyar da ɗalibai a makarantar firamaren yankin. Ya bayyana ƙalubalen da suke fuskanta sakamakon rashin wadatattun malamai.
Wanda muke taimakawa mu biyu ne, amma yanzu ɗaya baya nan ne. Ni da ciyaman ya taɓa ɗan yana ɗan ban ɗan alawu haka na 5,000 a wata. To amma yanzu gwamnati ta abin nan yanzu dai kawai ina ɗan taimaka.
Malam Bello Adamu shine daga cin yankin ya ce a baya babu irin ƙoƙarin da basu ba, amma har kawo yanzu hakan su bai cimma ruwa ba. A dan haka ya ce ya zamar musu dole su sake nusantar da mahukunta kan halin da suke ciki, ko sa kawo musu ɗaukin gaggawa. Da fatan dai za a dubi al'ummar waɗannan yankuna da idan rahama domin samar musu da kayan more rayuwa, kuma da fatan mahukuntan sun ji. To daga batun korafin mutanen waɗannan yankunan ne za mu leƙa yankin unguwa uku 'yan awaki, inda ƙungiyar bijilante ta wannan yankin ƙarƙashin jagorancin Adamu Abubakar lakabin fiya-fiya, maganin manya da ƙananan ƙwari, wadda ta samu nasarar kama wasu matasa uku da suka ƙware wajen yin ƙwacen wayoyi da kuma baburan hawa. Jim kaɗan bayan kama waɗannan matasan da ake zargi da suka haɗar da Naziriya Unaibawa da Abubakar Salisu da kuma Suleiman, sun bayyana sabuwar hanyar da suke amfani da ita wajen yin wancan ɗanyen aikin.
Muna cikin unguwa sai wani mai bawan Allah ya zo wucewa da babur ɗin shi. Da ya zo sai muka tsayar da shi, ifaka ina fakawa ina kan babur ɗin muna ƙasa. Wannan ya miƙo min scissors, sai na samu wannan bawan Allah na cika masa scissors, sai yadda babur ɗin ya gudu. Mu kuma sai muka kama babur ɗin muka ɗaga shi muka tura muka tafi da shi.
Adamu Abubakar Fiya-Fiya shine ya jagoranci ƙungiyar bijilantan yankin har ta kai ga ta samu nasarar kama matasan da ake zargi da ƙwacen wayar da kuma baburan hawa. Ya ce da zarar sun kammala bincike akan matasan za su mika su ga jami'an 'yan sanda domin faɗaɗa bincike a kansu.
Wannan 'yan fashi ne wanda suka kwaci mashin a hannun wani bawan Allah. Allah ya ba mu nasara muka kama su da daddare. Mun same su da makami, wato almakashi, suka caka mashi suka ƙwace babur, wato kiran budget boxer kenan. Za mu mika su ga hukumar 'yan sanda insha Allah. Wanda kuma mutanen nan dama can suna yin fashin waya a yanda suka ba mu labari.
Adamu Abubakar Fiya Fiya ya buƙaci jama'a da su dinga ba su bayanan sirri domin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a cikin jihar Kano. To Allah ya ba ku iko ya ƙara muku kuma ƙarfin gwiwa. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a fagen alluna ta aike da wani matashi zuwa gidan ajiya da gyaran hali bisa zarginsa da satar waya a lokacin da ake yin sallah. Amma fa ya ce wa kotun tsintatta yayi ba sata ba. Wakilinmu da ya halarci zaman kotun, Amina Abdu Baka Noma, na da ci gaban labarin har ma da wasu.
Matashin mai suna Salu Isyaku ya gurfana a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar bisa kunshin tumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa nan take, amma ya ce ba sata yayi ba, tsintar wayar yayi. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan 7 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun aka gurfanar da wani matashi mai suna Ibrahim Shehu Gwale bisa kunshin tumar gwada ƙarfi da samar da munin rauni, inda ake zargin ya yanki wanda ya ƙara bayan wata sa'insa da ta haɗa su. Bayan kanto masa kunshin tumar ya amsa laifinsa, tuni kuma kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 21 ga watan 7 domin ganin lafiyar wanda yake zargin ya yanke shi da wannan makamin.
To ai baka noma, Bahaushe dai yana cewa na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Allah ka kiyashe mu da sharrin zuciya. Yanzu kuma sai korafin wasu ma'aikata na wucin gadi da suke aiki a ƙarƙashin hukumar samar da ruwa ta jihar Kano, wanda suka ce gwamnatin da ta gabata ta yi musu alƙawarin ɗaukar su aiki idan har suka kammala wannan aiki nasu na wucin gadi. Sai dai tun bayan shafe tsawon shekaru 12 suna aikin wucin gadin, daga ƙarshe da gwamnatin ta tashi baya da takardar ɗaukar aiki sai ta ba wa waɗansu shafaffu da mai, kamar dai yadda suka yi zargi. Zinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
Waɗannan ma'aikata na wucin gadi waɗanda suka shaida mana cewa sun shafa sama da shekaru 12 suna gudanar da wannan aiki, amma kuma tsawon wannan lokaci ana ta ja musu rai game da takardar shaidar ɗaukar aiki ta dindindin wadda gwamnatin baya ta musu alkawari, amma shiru kake ji kamar yadda suka shaida mana.
Korafi na shine a shekarar mu 11 muna yin aiki a wannan ma'aikatar, ba mu san inda muka dosa ba, ba mu san inda muka sa a gaba ba. Akwai wasu wanda aka kusan aka ɗauke mu tare da su kamar irin su 'yan karota, su zuwa yanzu sun san inda suka dosa. Wasu da yawa daga cikin mu suna da mata.
Muna roƙo da a duba ma'aikatan casual na gidan ruwa domin su ma su samu su sami 'yanci.
Kan wannan batu ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban hukumar bayar da ruwan sha ta jihar Kano, Injiniya Garba Ahmad Bichi, ga kuma abin da ya ce.
Tsohuwar gwamnati waccan ake ba su 10 a matsayin albashi, amma dai ni na san na zo kuma a kuɗin su da ake ba su ina ba su. A wannan shine wata na farko da na biya su, yanzu zan biya su ƙarshen wannan watan. A dangane da cewa an ba waɗansu shafu da mai cikakkar takardar aiki, su kuma sun zauna a casual, yana mai sanar da cewa wannan tsari mu ba namu ba ne. Tsari na tsohuwar gwamnati su suka yi wannan, kuma da izinin Allah za mu duba duk inda aka yi zalunci irin wannan ba za mu bari ba, dole za mu yi gyara a kai.
To an gaida Zinnira Garba Baban Ladi, da fatan dai zaki ci gaba da bibiyar wannan labari har zuwa tunkwal uwar daka. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta ce za ta saka kafar wando guda ga duk wanda ta samu da hannu wajen yi wa ayyukan hukumar zagon ƙasa. Sabon shugaban hukumar ta Karota, Injiniya Faisal Mahmud, shine yayi wannan gargaɗin a yayin da yake gabatar da jawabinsa na kama aiki a shalkwatar hukumar da ke nan Kano. Wakilin mu Muktar Abdullahi Birnin Kudu na da ci gaban labarin.
Cikin kausasan kalamai masu cike da takaicin yadda baya zarge-zargen ayyukan cin hanci da rashawa suka dabaibaye hukumar Karota da kuma yadda ake kau da kai daga shafaffu da mai ko da an kama su da laifin keta alfarmar dokokin tuƙi da buga rasitan boge da sauran manya-manyan laifuka da ya wasafa. Injiniya Faisal Mahmud ya ce su ne kashin bayan tauye kimar hukumar da ma jihar Kano a idon duniya. Shugaban hukumar ya ce a shirye yake domin dawo da kima da martabar aikin Karota, musamman wajen kyautata jin daɗin ma'aikatanta da kuma sauran hukumomi har ma da ƙungiyoyi da ke da alaƙa da ayyukanta.
Muna sane da irin karan tsaye da ake yi wa dokokin gudanarwar wannan hukuma, cin hanci da rashawa, rashin biyayya ga shugabanci saboda gata na siyasa, shigar da siyasa cikin aikin gudanarwar wannan hukuma. Waɗannan matsaloli sun tauye kimar wannan hukuma a idon jama'a a ciki da wajen Kano. Ya zama wajibi a gare mu mu ɗauki tsauraran matakai da suka dace domin kawo gyara da dawo da martabar wannan hukuma.
Alhaji Abdullahi Yahuza, daraktan mulki a hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa ta Karota, a jawabinsa na marabtar sabon shugaban ya ba da tabbacin mara masa baya domin ciyar da ayyukan hukumar gaba.
A wannan gaba nake son amfani da dama domin mi wa wannan sabon shugaba da Allah ya ba lali maraba, sannan in ƙara tabbatar maka kamar inda muka faɗa maka na tun farko, haƙƙi ne a kanmu in dai ma'aikaci ne ya tsaya kowa ya zo ya ba shi haɗin kai da gudunmuwa domin aiki ya ci gaba.
Al'umma a ciki da wajen jihar Kano dai na fatan ganin sabbin sauye-sauye da za su taimaka wajen samar da daidaito da kyautattuwar alaƙa tsakaninsu da hukumar ta Karota.
To an gaida Muktar Abdullahi Birnin Kudu. A nan kuma manoman da ke yin noma a dajin Kwarsawa da ke yankin karamar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa ne ke nuna takaicinsu kan yadda suka ce wasu Fulani sun fara shiga gonakinsu suna yi musu ta'adi. Bayan kalaman da gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi yayi a yayin bikin babbar sallah dangane da hakkin mallakar dazukan da Fulani ke kiwo, yanayin da ke neman zama nama ya da hurumu ɗanye. Wakilin mu Bilyamini El Idris Tudun Wadana da cikakken rahoton.
Mai martaba sarki na umarci sakataren gwamnati ba da sanarwa cewa duka dazuzzukan da aka raba ba tare da iya ka'ida ba mun ƙarfe su, wannan rabin da aka yi an soke shi.
Wannan ita ce muryar gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, kuma wannan furici da yayi yayin da mai martaba sarkin Dutse ya kai masa ziyarar gaisuwar sallah da alama na neman zama nama ya da huromu ɗanye, domin kuwa manoman da gwamnatin baya ta mallaka wa wancan daji na Kwarsa da ke karamar hukumar Birnin Kudu na ganin cewa wannan furici ya sanya Fulani yin sukuwa a gonakin da suka shuka bayan gwamnati ta mallaka musu, yanayin da suke ganin cewa tabbas akwai sake, wai an bawa mai kaza kai.
To su Fulani sun yi amfani da wannan dama sun shiga dajin nan sun yi ta'annaci iya san ransu wanda har yanzu ma suna kai, sun cinye amfanin da dabba za ta iya ci wanda kuma dabba za ta iya ci ba, suna sa adduna suna sarewa. Yanzu gwamnati ta shiga wannan al'amari, ma hankula sun tashi gaskiya, kowa akwai iyakarsa.
Bayanin da gwamnati ta yi an canza shi ne, babu wani manomi da ya koma gona ya yi aiki, to su ma kuma makiyayan a dakatar da su.
Akwai matsaloli fa. Saboda me kamar gobara ce ta kama kuma aka tsayawa ana tunanin menene kamata ya je a kashe wutar. Ba wai a ce wai an kashe jama'a, muna cikin masifa. Gwamnati ta duba wata sanarwar da ta yi.
Shin ko bayan abin da ya faru gwamnatin Jigawan na da wata sabuwar dabara ne domin kaucewa abin da ka iya biyo baya? Ku biyo mu a sauran shirye-shiryenmu na nan gaba domin jin amsa.
To an gaida Bilyaminu Bahaushen Inda Ranka. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah mai suna Fatima Abdullahi da take fama da lalurar mama. Kuma mahukuntan wani asibiti suka ce sai ta biya ₦102,000. Ta ce ba ta da waɗannan kuɗi kuma ga tsananin ciwo da take fama da shi. A don haka ta ce ya bayin Allah ku taimaka mata, da fatan kuma za a taimaka mata. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar Sa'adatu Abdullahi wanda mahukuntan asibitin Aminu Kano suka rubuto mata zunzurutun kuɗi har ₦70,000. A don haka take kira gare ku ya bayin Allah da ku taimaka mata, da fatan kuma za a taimaka mata. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar bawan Allah mai suna Ɗahir Muhammad Abubakar wanda yake fama da lalurar mafitsara. Da mahukuntan asibitin Abubakar Imam Urology suka ce sai ya biya zunzurutun kuɗi har ₦240,000, wanda ya ce ba shi da wannan kuɗi, ga kuma lalurar tana damunsa, da fatan kuma za a tare a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi. Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimurin sada ni da ku. Abdulkadir Yusuf Gwazo da na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio muryar jama'a.